'Ya'ya gogo. La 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 la. To ai shi wannan ɗan ya ce ma ba auro uwarsa ba, zan da suke ɗaukar wannan. Ai wannan ba magana ana ba ana magana ɗan gaba da Fatiha ba ne. Ya ce su suke ɗauko rediyoyi kuma su ne 'ya'yan Malam Albani, to kuma uwayensu ba a aure su ba. Kai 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 kai. To ba auro su ba kuma an samar da su. Kai? To a wannan kasafi ne ga Malam Albani. La ilaha illallah. Wannan ai kasafi ne. Kai? La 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 la. Ya dai tabbatar suna raye, su suke yaran suna ɗaukar rediyo. Kuma sun ce 'ya'yan Malam Albani kuma ba auro iyayen ba. Kai. To, kaman ba ku gane ba.
Gane.
Ba ku gane ba? Kun gane. Me yake zargi kenan?
Malam Albani da kazafi.
Me yake zargi? Yana zargin Malam Albani kenan zina yayi da su matan aka haife su. Tunda da ya ce ba auro su ba. To su kuma 'ya'ya ne. Kai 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 kai. Boom. Shikenan bara mu karasa.
Waɗanda suka alkinta sun alkinta. Amma wannan makaranta
Yanzu abin da suke cewa wai an raba gado, to aka ba gadon? Listin da suka kawo an ba wani, ya ce shi ba a bashi kaza ba. Ba a bashi kaza ba. Sun ce gidan yana cin gado kuma makaranta ta siya. To da wa aka yi ciniki? Wa ya ma gidan price? Wa aka ba kuɗin gidan? Kai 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 kai. Wato an raina ka ko? An raina ka wallahi. To ku shiga taitayin ku fa, yara sun girma fa.
Makaranta ce ta musulunci, makaranta ce ta da'awa.
Ka joyi makaranta ce ta musulunci ta da'awa, ko da yake shi to ba da dai ai shiru. Lokacin da kuke wulaƙanta su Malam Sa'idu Mai Kwano da suke zuwa karatu na Malam Sa'idu Mai Kwano tsakiyar dare bar garin nan sanda kuka wulaƙanta shi. Sanda kuke daga ta kubba akan wasu a wajen. Duk mu san lokacin ba ne aka ce muku da duk kuke wayannan abubuwan? Kai? Musulunci, ha, ai Malam Albani shi da'awa ya gama. Ya gama shi da'awa ya sa duke shi da komi, ko yanzu ai dai ku wafta. Kuma wai suna board of trustee da aka ji a ƙarshe wai suna da salary. A ina ake board of trustee, ina ake da salary? Kaga wannan ya karya doka kama. CAC ta zo ta kama shi.
Kuma ba wanda zai iya karɓa ya ba ku ne na ba da lokacin ku.
Ya ce ba wanda zai iya karɓan makarantar ya ba mu, mu daina ɓata lokacinmu a kotu. To yanzu fa faɗan da kotu yake ba da mu ba. Anya wannan ba kodin? Kotu fa. Kotu. Kun ji me ya ce? Bari an ƙara kunna muku kuji.
Waɗanda suka kashe sun kashe, waɗanda suka alkinta sun alkinta. Amma wannan makaranta da kuke gani makaranta ce ta musulmai, makaranta ce ta musulunci, makaranta ce ta da'awa. Babu da haƙƙi a ciki, kuma ba wanda zai iya karɓa ya ba ku ne ba da lokacin a kotu insha Allah.
To kun ji, babu wanda ya isa ya ansa ya ba ku, ku daina ɓata lokacinku a kotu. Ba ku da haƙƙi. Ikon Allah. Ka ji masu gado ba su da haƙƙi, amma shi da 'ya'yan shi suna da haƙƙi, da zaurawan shi duk suna da haƙƙi. Rikici kamci. Karan bana maganin zoman bana, mu zuba ni da ku. Mu zuba. Ni zan iya da ku.
Kuma za mu yi ta bari waɗanda suka biyo mu suka tafi tare da mu suka yi karatu ko daga wace duniya suka yi, ko sun taɓa ganin malam ko ba su taɓa ganin malam ba, su ne za su zo su ci gaba da yin wannan aiki. Saboda haka ku bari jirgin da na Annabi Nuhu ya tafi ba.
Ai ya bule.
Ya ce wai Wai jirgin na Annabi Nuhu. A wannan ba jirgin Annabi Nuhu ba ne, jirgin Annabi Nuhu salihai ne a ciki, ba barayi ba, ba 'yan 419 ba. Mun fahimta? To kuma jirgin Annabi Nuhu ne ai ya bule, ka ji allukori ya haya ya bule ai, mara kunya ya bule. Wala abin takaici shine duk wanda suka ja a jiki ko suka fara kashe mai zuciya kai je sana suka fara bashi kuɗin haram, sai kaga zuciyar shi ta mutu. Yanzu coordinator ne yanzu Malam Khamis da yana dan natsuwar shi dai haka dai, amma yanzu sun rikita shi. Malam Bukhari mai Qur'ani shi ma da natsuwar shi, shi ma duk sun rikita shi. Yanda ka san wani poison ne, kana shiga sai su rikita ka. Ko da yake ai baki ya ce idan ka ci, idan ka ci
Laysa min ahli, laysa ahlika innahu amalun ghayr salih. Ba cikin ƴaƴanka ba ne, don aikin banza ne shi, don bai bi hanyar da
To kun ja misali da da'awar da jirgin Annabi Nuhu da yaron Annabi Nuhu. To shi da yaron Annabi Nuhu da aka ce ba zai bi shi ba, ba zai shiga jirgin ba, kafiri ne. To ‘ya'yan Malam Albani ba kafiri, an kuma ka kafirta mu shi kenan, sai mu je gaban Allah. Musulmi ya haya.
Wanda bai bi hanyar mahaifinsa akan da'awa ba, malami mai da'awa ko annabi da aka yi watsar da shi ake shara.
Duk wanda bai bi hanyar mahaifinsa ba. To ai ku ne ba ku bi hanyar mahaifan naku ba. Ba ku bi ba. Mu ko da'awa da karantawa kuma a kama sunan mara gaskiya, a kalla idan shi a faɗa mai gaskiya, ita ce hanyar mahaifanmu. Ku ba ku kama ba ai. Ba ku kama ba. Ana jana'izar mutum, kun shiga ɗakin shi kuna tattara takardun filaye, waya ba ku izini? Kun fasa privacy shi, kowa da iyali da kowa da yake, kowa yana jin mutuwar. Muna ci ana jimami, kuma kuna nan ta dama abin da ya zaunar da ku a wajen shi kenan. Duk paper da Malam Albani ya rubutu akan wani a cikinsu sun tattara sun ƙona, sai dai sun yi sakaci, ba su san Allah na kallon su ba. Kuma duk mun san maganganun da ya akan kowanne tsinanne a ciki. Ka san Malam Albani malamin hadisi ne, duk ya wannan ɗan abu sai ya rubuta. Lecture fashin kwai da Malam Albani ya ce saura 'yan satuttuka ya gama rubuta ta, sun ƙona ta. Wai za ta ja musu matsala saboda duk wani ɗan siyasa da duk wani malami maciya amana da duk wani dai da ka sani da shi aka ci amanar Najeriya akwai sunan shi a ciki. Sun ƙona ta. Ashe ba su shirya da'awar ba. Sai aka ce ana tsoron Malam Musa Minshawi, lokacin shine mai yin khutuba, wai ya ga fefofin. Suka babbaka su suka ƙona. Certificate na Malam Albani ina suke? Waya ƙona su? So da zo su ƙaryata da abin da yake faɗa ƙarya yake. Ina littattafan da Malam Albani ya rubuta, waya ƙona su? Anya wayannan mutanen ba kwangila aka ba su daga rasuwan Malam Albani su batar da duk wani abu nashi? Kasusuwan ne suka gagare su? Dan ba su suka yada kasusuwan Malam Albani ba, ba su ba ne. Sinji ne Abu Amina da su Nasiha da sauran su ne suka yada. Kuma a lokacin ma faɗa ake yi da su, ba goyon ba ake ba su ba. Me a gabansu shine a zo admissions tattara 'yan abubuwa su ƙarya. Kullum cikin ƙara school fees suke, ba wani ci gaba, ba renovating na ginin, ba a gyara kaza, ba a gyara kaza, ba a gyara kaza. Kuma kuna so mu fito mu dungu saboda wai wajen namu ne. Wallahi ba za mu ci amanar mutane ba, ƙarya kuke wallahi. Ba training ɗin da in ku kun canza sheƙa, mu ba mu canza ba. Wallahi ba za mu ci amanar mutum bai kawo yaro shi na tunanin makarantar tana yanda Malam Albani ya aje, ku ci amanar shi. Wallahi ba za mu ci amanar mu, mun faɗa gaskiya. Mu da ku ne ai, mu je zuwa. Ba kun fara fitowa a fili ba, mu je zuwa. Ai da mu ma shagube muke, yanzu mu je zuwa. Mu je zuwa. Ka san wani ya kira ni, wai dai kama sunan nan. Na ce a ai kama suna gaskiya aka faɗa. In mutum bai ba ya zo ya ce bai ba mana, ya ƙaryata. Mu fito mai da hotuna da bidiyoyi da audios, ya zo ya ƙaryata.
Amfani ba zai ci riba kuma ya taka da wannan aikin ba. Allah ya sa ku gane, Allah ya muku albarka.
Kaji Allah ya sa su dace, Allah ya muku suwa wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Addu'a a mu uban mu tintin ya shi mana albarka, kuma kafin in fara wannan ma an shi mun albarka. Uwan mu kullun tana shi mana kai addu'a ka ba ni wannan wai Allah ya muku suwa. Ka dai je ka ce ma iyayenka Allah musu albarka dai, su da suke watan gaririya kai da su duka.
Ina ga ba za mu daina ja da ku ba, za mu daina faɗa da ku ba.
Ba za su daina ja da kowa ba su daina faɗa da kowa. Ai in har za ku canza wannan da'awar dama ba za a daina ba. Kuma mu zuba mun sa kafar wando ɗaya da ku. Eh, mun sa kafar wando ɗaya da ku. Mun fahimta?
Da'awar malam ku babanku ne kawai.
To kuma nan ya ce ku babanku ne kawai. To yanzu kuma ya cire kanshi a 'ya'yan Albanin. Ya cire kanshi. To wannan tufka da warwara, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare mu da kodin.
Haihuwa kawai yayi.
Haihuwanmu kawai yayi. A to ai haihuwa ba kawai bace. Eh, haihuwa ba kawai bace. Mun fahimta? Ya ce haihuwarsu kawai. Ai haihuwa ba kawai bace. Ko kawai ce? In kawai ce da Allah kowa ya haihu a cikin ku yau da gobe. Kawai ce? Ko dai ko dai. To shi kenan wani su abubuwa ana ɗan saka sai ya ƙara ɓarankada ma sai a ƙara fito da shi fili. Eh, in dai za ku zare, in dai za ku kwance zare za mu ja wandan ƙasa. Sosai kuwa.
Mu yi mana ya faɗa. Mun bi sai in wanda zai kai mu lahira mu shiga aljanna shi ya yi mana wannan sai. Kuma muka yaka gidan iyayen muka tare a gidan shi. Muka tare a ayyukan muka tare a aikin da yake yi. Amma ku sani ba bauta mai muke ba. Ba ma ma bin shi.
Kaji. Kai ashe ka tare wajen Malam Albanin gudanjan ɗalibi escaper. Kaji. Wai ba bauta mai suke ba, a akan wakafi dai kuna bauta mai. Fatawa kaza, fatawa kaza, an ce din Malam Albani wahami ya samu da taurin kai, amma ta wakafi har yanzu bai samu wahami ba. Mun fahimta?
Ina bin Albani tun yana da mun haɗu ne da shi muke bin wanda aka ce a bi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu bauta ma wanda ake bautawa shine Allah. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma bauta ba. Muna bin shi ne don Allah ya ce mu bi shi. Malam kuma mu zo mu saurare shi karantar da mu yadda ake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To a yaushe ka zo ka saurari malam ɗin? Yaushe ka zauna wai? Suna nan fa gudajjin fa da suka dawo fa bayan rasuwan Malam Albani. Suna nan za mu fara bayyana su ɗai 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 ɗai. Eh, kuma ba mai hanawa, dan ni ba yaron kowa ba ne. Ni yaron Malam Albani ne. Eh, kuma shi ma haka yake zuwa tsage gaskiya faɗe ta. Da awan da ka auno da shi zai auna ma. To haka muke, rashin kunyar da ka auno ita za mu auna ma, duka mun iya dama. Eh, duka mun iya. Ai dama iskanci ba da ba koyo ake ba. Downloading kawai ake. Yanda kai ko da yake shi fa ya koya ya je Lagos. Ya je Lagos ya koyo.
To idan wannan ne hadafin mu, ko babu wannan wurin za mu iya bin Allah a ina a koyi.
Yawwa, ya ce idan wannan hadafinsu ne ko babu wajen za su iya da'awarsu. Yawwa, to ku je ku yi da'awa a wani waje ku bar wajen. Shikenan.
Ai ba zai yiwu ba ne.
Ba zai yiwu ba. Ko da yake wani malami ya ce ka tausaya mu wanda ba su da abin yi ba su da sana'a, kuma walla ba a gaban ku ya faɗa ba malamin? Ce ku tausaya ma wanda ba su da abin yi ba su da sana'a. Ba abin yi ba sana'a. Allah ya kiyaye.
Sai ƙauye a noma.
Wai magana ku je ku su kafa tasu, wai wannan mata su ci, a ba ta ku bace wannan kai fa SK ba ne ba gudacce. Ya ce tasu ce, ba malam ne ya samar da wannan ba. To bara mu ji wa ya samar.
Da'awar.
To.
Dan a gurin waye gaji dukiya? Ba Allah ne ya kalli manufar shi ya bashi abin da yayi wannan dan wannan.
Yawwa, ka ce Allah ne ya gani ya shi, to kuma ku ware gefe magani ya ku da Allah zai gani sai mu. Kar ku zo ku hau dukiyar marayu. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama
Zulman.
Zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira.
Nara.
To kun zo kun hau dukiyar marayu. A ji tsoron Allah. Ya haya ya haye dukiyar marayu. A ji tsoron Allah. Ya haya a kauce.
Kuma mu ma yanzu da ake ci gaba da bunƙasa wajen ba ƙoƙarin mu ba ne ba. In ba haka ba, wannan gobara da ta nemi ta laƙume wancan abu, mun isa yanzu a daidai wannan gaban.
To ba dole ku dinga gobara ba. Ba dole ku dinga gobara ba. Kuna cin zalin wanda ya ɗauko ku a kaskance ya gyara ku, shine Albani, ya biya mu kuɗin makaranta da kaza. Amma yanzu kuma kuɗin makaranta ba ku iya biya mana shi ba. An ji kunya fa da yawa. Allah ya kiyaye.
A ce mu ci gaba da yaran wajen yanzu. Ba wani institution da a Najeriya ya yi resisting din COVID-19 ba na gwamnati ba kamar mu ba.
Kaji COVID-19 yake magana, to ai wasu ya kuka a wajen, ai ba ku a wajen. Mu ɗin dai da kuke hassada kuke bakin cikin Malam Albani ya haife mu, kuma mun iya haɗa baki, za mu iya cin gyaran ku a baki na Larabci ko na Turanci ko na Hausa. Mu ne ɗin dai kuke bakin ciki da mu. Mu ne muke zuwa wajen lokacin ba kowa, duk kun watse da kuɗi, ana dawowa makarantu aka fara biyan school fees suka dawo wajen. Muka fara gima da su, aka kulle mana inda muke karatu a ciki da kaza. Ayan daɗe ana yi, mun yi shiru ne. Yanzu kuma ina lallai.
Dan ba mu daina ma ma'aikatan mu albashi ba ko da ta wuce ba.
Ku daina mama yanzu malaman, na rantse da Allah in yau zan yi posting in ce malaman da suke bin wajen albashi da yawa suke. Sun tada motion a ba su kuɗin su, an yanda za mu aka kore su a wajen. Wallahi. Suna nan suna bin wajen albashi. An hana su haƙƙinsu. Wannan ne kuke ce mana addini kuke addini? Ku ɗin ne kuke addini? Ku ɗin ne kuke addini? Ku dai faɗa wa ‘'yan nesa, mu dai ‘yan kusa. Eh, kaku wannan kuskuren.
Albashin sai da aka biya su. Mu kaɗai ne private schools ɗin da muke biyan in ana hutu, in ana kowane abu. Mai yasa? Saboda kainuwa ce da shan Allah. Saboda haka ku ji tsoron faɗa da hukuma, wannan faɗa da Allah kuke yi. Wallahi kuma Allah
Waye yake faɗa da Allah a cikin mu da su? Allah ne dai raba gado, saboda muhimmancin gado Allah maɗaukakin sarki ma bai ba manzan Allah ya raba ba, sai ya raba da kanshi. Don haka da ya gama Allah ya ce nasiban mafruḍa. To su suke faɗa da Allah mu da su. To wai ni duk me ya kawo wannan fa kotu ce fa. An kasa zuwa a kawo fact, a kawo dala'il da barahin, a kawo dalilai, an kasa. Sai a zo a hau kujera a ta surutu, to mu mun iya surutun ai ba ku kaɗai kuka iya ba, mun iya kar. Eh, mun iya kar. Ku sani da abin da kuka faɗa muna da martanin guda 10.
Darajar ku wannan da'awar, darajar malam wannan da'awar, darajar ku ku kanku wannan da'awar, mu ma darajar mu kenan wannan da'awar. Maganar muna cin kuɗi kuma mun cancanta ne mu ci kuɗi.
Ya ce magana suna cin kuɗi, sun cancanta su ci kuɗi.
Masha Allah. To zan dan ɗaga mai kafa nan saboda bai nan sanda Malam Albani ya ce duk wanda ya ci za su yi hisabi. Kaga shi malam mai shago sanda suka fara karantarwa aka ce za a bashi albashi. Kun sani ai. Kuma shaida ne ya faɗa. Ya ce a to ai shi yana karantawa tun Malam Albani na raye bai taɓa bashi albashi ba, yanzu dan ya rasu sai a bashi. Ya ce ba zai ci ba. Ya ce ba zai ci kuɗin nan ba. To shi kuma yanzu me ya ce? Kun ji da kun me ya ce?
Suna cin kuɗi.
Suna cin kuɗi.
Na'am.
Ka san Bahaushe ya ce to kaga kuma yanzu dinga cewa mu kuma wai kuɗin wai muke faɗa da shi a wajen kuɗi ne muka gani muke kaza. Ka san Bahaushe ya ce aka raina ka, abinda kowa yana so sai kai a dinga tuhuma ka dan ka so abin. Allah ya sa kun gane, an raina ka ne. Yanzu ya dinga cewa ai dan akwai kuɗi ne a wajen suke so mene sa ansa wajen. To shi kuma yanzu me ya ce? Suna cin kuɗi. Alhaji Yahaya ya ce suna cin kuɗi. Yahaya ya haye dukiyar marayu.
Wallahi ba wanda nake ma musu muna cin kuɗi wallahi.
Ya ce wallahi mene ba sa musu ko? Ya ce bara mu ƙara sawa dai.
Wannan da'awa maganar muna cin kuɗi kuma mun cancanta ne mu ci kuɗi. Wallahi ni ba wanda nake ma musu muna cin kuɗi, wallahi muna cin kuɗi.
Kun ji ya ce wallahi ba wanda suke musu suna cin kuɗi. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, a wata riwayar aymanahuma. As-sariqu was-sariqatu, as-sariqu, kai kana ji ai ba an fassara ba. As-sariqu to.
Wannan da'awar mu ma darajar mu kenan.
To.
Saboda muna cin kuɗi, ka zo a nemi kuɗi da kai a ci. Amma
Ni wallahi da ma campaign din shi ya ci gaba tunda ɗan APC ne. Wallahi da campaign din shi ya ci gaba. Ya ci gaba da ralin siyasa shi ana dan watsa musu suna wawa da ya fi mai alkhairi.
Yanzu ƙarfe nawa? 8 da wani abu. Mun fara karatu ƙarfe 8 da 'yan mintuna. To ƙarfe nawa kenan na zo nan?
To ai kana magana ƙarfe nawa ka zo ne, yaushe ka dawo wajen? Bayan shekara 3 da rasuwar Malam Albani. Na rantse da Alƙur'ani, kun ga Alƙur'ani ya hannuna? Na rantse da Alƙur'ani Malam Albani na nan ba zai iya zuwa wajen nan ba. Saboda Malam Albani ya san me mai. Ba zai iya zuwa ba. Ba zai iya zuwa wajen ba. To wai amma fa shine yanzu ciyaman na BOT. BOT da suka kirkira. Kai ba dole ma wajen ba dole wajen ya gudana akan ƙauyanci ba. Yanzu fa ta kai a masallacin Albanin kai sallah da takalmi kai sunna, surutu za a ma a kore ka, a ci mutuncinka. Wannan ku shaida ne, an yi a gaban ku, ni ma an yi a gabana. Kai ma ka ce ana shaida ne. In ka zo kai wata sunna, su za su faɗa wa mutane gaskiya, amma aka faɗan musu to shikenan abin ya zama jafa'i, sai su kafirta ka. Haka ake addini. An faɗan muku gaskiya ku karɓa mana. Ko da yake bal rana ala qulubihim, ka san in tsatsa ta yawa a zuciya sai a hankula.
6 da wani abu na zo nan, na baro gida 6:20 ko 6:30 na baro gida, na zo nan bakwai ɗin. To ka ji dalilin da yasa muke cin kuɗi. Aiki muke. Tsakanina da nan wajen ya kai kilomita kusan 10. Tsakanina da nan wajen. Kuma duk haka sauran malaman sai yan kaɗan ne da gidajen suke nan kusa, kuma su suke biya ma kansu haya.
Inna lillahi, idza haddasa su suke biya wa kansu haya. A gude fito da takaddun da ake biya. In ana yi da kai ma za a biya ma full. In kuma kai mai ɗan faɗan gaskiya ne, kamar su ma'an da suke ƙoƙarin kwatantawa, kaga shi har salari ma akan hana shi don su tozarta shi. Lokacin ko Malam Asgar ya ce wai sun tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Wai Malam Dawud yake faɗan mu haka, Malam Asgar sai da bai da kunya. Malam Dawud yake faɗan mu wannan maganar. A girma fa ya girme shi. To sai yasa mu ne daidai da ku. Su ba su mai da ku tun da yayyinku ne. Ku ƙananan su kuna musu, to mu ma na ƙasa da ku za mu cincida ku. Mu je zuwa karan bana maganin zoman bana.
To kun dai ji wannan 'yan clip ɗin da suka saka a Albani TV kenan. Ban san ba, ni ban maganin post ɗin, sun yi blocking ɗina ne ko me? Duk na yi ƙoƙarin shiga ban iya gani. Ban san me yasa suke tsoron wannan ba. To yanzu ana magana wakafi, sun ce gida da kamfanin wakafi ne. A ƙasar ɗin Malam Albani kuma ya ce gidan shi da mene da kamfanin shi ba wakafi ba. Yanzu sun kawo takarda certificate of occupancy, sun kawo ma kotu, da gidan da kaza ma din na Darul Hadis ne. To kaga nan gaba iyalin malam suna titi kenan, a can za su je su rayu. Ba komai yasa ba suke ta wannan abun ba fa, so da sun ga wata da'awa ce ta taso daga cikin gidan. Da a ce fati ake ko wallahi wallahi daɗi za su dinga ji. Wallahi dan daɗi suke ji suna faɗar yaron Malam Albani ya yi kaza ko ya daɗi suke ji, kuma duk ƙazafi ne. Duk ina jin ƙazafin da kuke zuwa ku yi. Amma mu ba za mu muku ƙazafi ba, amma za mu faɗi asalin reality. Asalin gaskiyar rayuwarku za mu faɗa. Mu je zuwa. Mu je zuwa. Ka san aka ce mutum ɗan ƙananun mutane sai a hankula. In ya zo ya samu dukiya hauka zai ta yi, sai dinga ganin kamar zai koma gidan jiya talaucin shi. Ya ta hauka, ya ta hauka. Komi zai iya yi. Allah ya kiyaye. Tunda yanzu kun mallake gidan da kamfanin da shi ma ba ku da shi ba. Ko da yake wannan fa duk ba mamaki dan ya zo yana tozarta Malam Albani da iyalansa. Wallahi ba abun mamaki. Wallahi ba abun mamaki. Ba abun mamaki. Duk zai iya, zai ma yi wanda ya fi wannan. Kuma ni na tunanin ko dai biyan shi aka yi raddin nan. To da su dai cikinsu duk sun yi gum ta ƙarƙashin ƙasa, suna tsoron su fito su yi magana. To da sun suna magana ɗaya za mu fito da wasu abubuwa da suka yi na ha'inci da yawa. Mun fahimta? Kila ban san nawa aka biya shi ba ya zo wannan raddin. Dan dai shi dai ai kuna ji kuɗi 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 yake magana, kuɗi kuɗi kuɗi, in dai nukud ne kana bashi to zai yi. Yanzu ma da yake yin Tinubu APC kuɗi aka bashi. Kuma wannan shine overall gaba ɗaya chairman na BOT na Darul Hadis. Kai ba dole Daru ta faɗa hannun 'yan sari ba. Wallahi dole. Dole. Duk sun zama 'yan siyasa, wannan fati ta ja wannan wannan, duk suna so su kacaccala wajen, ba addini ne a gaban su. Su zauna ma su karantar da ɗalibai karatu lafiyayye. Gaba ɗaya ajujuwan darun duk sun mutu. Kowa speaker, kowa speaker. Mu ko kafin ka ga mun hau speaker sai ta kama. Karatukan aji ne mu a gabanmu. Shi za mu yi ta yi. Amma yanzu kowa speaker, karatukan speaker ma sun yawa. Ko da yaushe kunna speaker suke a unguwar. Tun ana haƙuri an fara complain 'yan unguwar. Speaker ta yi yawa, kowa speaker, kowa speaker. Har ta zama ba a iya adana kasusuwa yanzu saboda karatukan sun yawa a speaker. In aka yi live aka ɗan saki shi ke. In ya kwana 30 Facebook ta ga ya dame ta ta cire shi. Allah ya kiyaye. Ƙarya dai ba kyau. Kotu ce kawai. Da ma ya je ya ci gaba da harkokin shi na siyasar shi, da Allah ya sa mai albarka. Bai zo ya hau kujeran malamai ba yana ta'adi. Wallahi da Allah ya rufa mai asiri. To ka dai ga wayansu tambayoyi da zan jefo, wayanda amsarsu sun sani amma saƙo ne. Na farko, su waye suka sa a dake matar Malam Albani bayan rasuwarsa? Na biyu, su waye ne suka shiga ɗakin Malam Albani suka kwashe lakcocin shi da ya rubuta? Lakcocin da ya rubuta da yawa suka ƙona, wai dan kar su ja musu problem. Kaga ba su shirya da'awar ba. To wallahi ni na shirya. Ni na shirya.
In ku ba ku shirya ba, mu mun shirya. In dai ku ba ku shirya, mu mun shirya. Sai na gaba tambaya. Suwaye suka je suna mitin a lokacin da ana can ana ma Malam Albani wankan gawa, kuma me suka tsara? Ana can ana ma Malam Albani wankan gawa, su kuma suna can suna mitin. To ni ba mitin ɗin ne matsala ba, me aka tsara? Dama an tsara ne da a zo a ƙona lakcocin da ya yi da sauran abubuwa. Yanzu kamar lakcar fashin kwai a ce Malam Albani ya rubuta ta, wai kun ƙona saboda kuna tsoron wai za ta ja muku matsala. Ashe matsorata ne, ba ku shirya da'awar ba. To mu da aka kashe malam ɗin a gabanmu, muka dawo da jini da a gaban riganmu, mu mun shirya. Eh, mu mun shirya. Kun san Allah shahada nake so yi, kun san Allah shahada nake buri. Sai na gaba. Suwaye ne suka yi kwana da kwangilolin da Speaker TJ ya ba ma Darul Hadis? Tunda Darul Hadis ba ta zo ta ce a zaɓe su ba, ai kaga za a dan mata. Ni sai a ce min ai ku ƴan salafi an sallame ku, in ce kaman ya wai speaker sallame ku, ai na speaker sallame mu. Ginin Haya Islam ma kun kasa, kuna ajiye yara gaban kwata. Duk da ko da yake su fa terere suke so, tunda ana musu terere, an dan samu wani gida can an gyara an ajiye ɗaliban yanzu, amma da gaban kwata. Ya saki bidiyon, ina nan da bidiyon ƙarfe 2 dare. Yara yan mini mini, iyaye suna ba ku amana yara kuna tozarta su. Mu je zuwa ni da ku. Waye ne ya saki yarinyar Malam Albani kuma an zo zama ya ce ai shi taimakon Albani ma da ya aure ta? Har wani yaron Albani ya so mai tashi ya fasa mai baki, aka riƙe shi. Wannan iskanci da a cikinsu ne. Ko da gidan Malam Albani ya ce fa ka kiyaye wanda fa ya biyo ta wata hanyar ya dan samu shiriya, in yana tafiya ta ran allura ta dinga motso shi. To mu muna ganin tashancin da suke wallahi, kuma mu ne daidai da ku. Eh, mu ne daidai da ku. Mu je zuwa. Waye ne ya ce Malam Albani ya fama da cutar mantuwa tsawon rayuwar shi? Ka ji duk references da Malam Albani yake ba mu, duk ya karanta ya manta, yana da sauran haddacewa kuma ya manta. Wane ne ya ce ko Albani ne ya dawo duniya ba zai iya amsar wajen nan ba? Wane ya fara sata kuɗi a Darul Hadis? Waye ya fara sata kuɗi a Albani Science Academy? Waye ne ya ce shi fa har yanzu bai ji karatunsa yana yawo kamar na Malam Albani ba? To ai ba ikhlasi ne a naka. Waye ne a cikin ɗaliban Darul Hadis ya ce Albani ya cika zafin kai? Zafin kai ne kawai da shi, wani abubuwa da ya ɗora mu a kai sai mun tuba, sai mun zo mun tuba ga Allah. Zafin kai ne. Yanzu ya yi karatu ya gano zafin kai ne, wawa. Waye ne ya ce akwai wasu abubuwa da Albani ya ɗora su a kai lallai sai sun zo sun tuba ga Allah? Waye ne ya ce wallahi aljanu suna ɗauko kuɗi su kawo ma Malam Albani? Waye ne ya ce an saki mamar Malam Albani Saude sabida wai ta sanda ya shiga Izala? Kaji ƙarya ƙiri-ƙiri. Idza haddasa. Waye ne ya ce mahaifin Malam Albani ya zo ya yi gadi a Darul Hadis idan yana so a cewa da bashi kuɗin abinci? Wai ya zo ya gadi sai a dinga biyan shi salari 5,000 haka dai yanda suke wa ma'aikatansu. Waye ya saba dokar yin soyayya Albani Science Academy a cikinsu? Kuma da ya tashi soyayya ya hure wa yarinyar Malam Albani kunne. Ka san fa da Malam Albani rasu sun so su aure ƴaƴan shi da matan saboda sun san wakafin bai cika ba, yanda ko nan gaba an tazo balli. Allah ya sa kun gane. Ai family and friends, sai Allah ya ruguza abin. Dukkan su ba wanda ya aure matar Malam Albani kuma ya aure yarinyar shi. Allah kenan. To.
To kun gani, ya soyayya da ita. A lokacin ne aka fara ba da sata amsa a WAEC Albani Science Academy. Saboda akwai budurwar shi a cikin wanda su yi WAEC din. Shi wannan. Kuma ita budurwar da yake ya halarci ta ki karɓa amsar. Sauran kuma ɗalibai aka wataya da alfarmarta tunda wane yana soyayya da ita. Kuma ba a kore shi ba har yanzu, mukami ma ake ƙara mai. Waye ne ya kore yaron Malam Awwal mai shago a wannan makaranta da Malam Albani ba shi scholarship? Ya kore yaran Alhaji Murtala, Aminu Malam Albani. Ya kore ɗan yayar Umma Abdulbari wacce ta rasu da Malam Albani. Haka ta zo tana kuka. Ce su ba su da ƙarfi, ba su sanya za su yi ba. Yanzu an kore shi kuma ba laifin da ta zo tana ganin ko muna da sai. Za mu iya sa ba to mu ma a nan gidan Abdulwahid korar shi aka yi, Jamila Sauda su ma duk korarsa aka yi. Kai an daɗe ana iskanci ba. Yaran Prof. Dawud Ojobi shi su ma korarsa aka. To da na bincika abin da ya sa aka kore yaran Malam Albani, su daga cikin manyan ne suka so su Jamila da Sauda su aure su, suka ce ba sa son su. Sai suka musu kutun kutun. Suka sayan da yasi suka kore su a wajen. Haba kai ma kanka adalci mana. Nan fa ka zo fa da tsummo kara fa babanta ya baka iya ne. Kuma ka yanzu ka ce wai aka aure ta, haba. Kai ma mana haba. Haba. Haba Lagos haba. Eh? A duba. Suwaye suke zuwa taɗi da matan Malam Albani tun su fita a ta gaba ba, matan suna korarsu amma suna makalewa. Da an yi ba, za mu fara kawo sunaye. Yanzu muna kawa ne asalin tambaya. Suwaye suka sata janaretoci na gidan Malam Albani kusan guda 7, aka neme su aka rasa. An zo rabon gado. Suwaye suka sace kayan sawa na Malam Albani, riguna da huluna, an zo rabon gado ba ma a san gansu ba. Kai an yi sata fa, kai walla an yi sata. Karamar Najeriya ce nan. Me yasa mahaifin Malam Albani ya kai su ƙara kotu tun kafin ya rasu? Kun san kakanmu lahaza ta ƙarshe da zai rasu yana tsinewa mutanen nan. Malam Albani dama yake kula da shi, da ya rasu suka daina kula da shi, yana kai shi duk sati asibitin kashi a Kano ana dan gasa mai kashi. Ya kai shekaru wajen 100 da wani abu a rayuwa, dan bayan rasuwar Malam Albani ya rasu. Mahaifin fa Malam Albani yana raye amma wai suka zo wai su za su raba gado. Ka ji rashin kunya fa. Mahaifin Malam Albani yana raye, wai waye ma ya ba su wannan izinin? Mu dai mun ba su ba kuma mu ne magada. Wallahi ba kai saka cire ni ba. Abdul Halimu kainuwa da shan Allah, ni ne tsakiyar gidan, yayi 11 kanni 11, mu 23, ni ne tsakiyar gidan. Kuma sai na zo muku allura a cikin ido bayan da kuka iya wallahi. Haɗa bakin nan mun iya shi na turanci, na larabci, na Hausa. Sannan cikinku babu wanda zai nuna wani hadisi ko wata aya ya murɗe min ita, ko ta magana ta fiƙiu ya murɗe min ita ya sa na aljihu. Ƙarya ne, duk cikinku babu wanda zai iya wannan. Kun zata shekaru 10 da muka ƙyale ku kun murɗe mu ne da ayoyi da hadisai da kuke mummurɗe wa sauran ƴan uwanmu da wasu? Mu ba ku ya murɗe mana ba. Malam Albani ya ce ku je ku yi karatu, Allah muku albarka, kuma mun yi, kuma muna kan yi, kuma ba za mu daina yi ba har mu mutu. Muna tare da tawada har makabarta. Imamu Ahmad ya ce ma'il mahbara ila al-maqbara, ina tare da tawada har makabarta. To muna tare da karatu, kuma ba shi zai hana duk wanda ya iskanci ba mu mai raddi ba. Da haka Qur'ani yake, in ya kawo ilimi ya kawo ilimin, wani ya zo ya kawo rashin kunya sai a dan goge shi pap pap pap, tabbat yada wa tabb. Kal an'ami balhum adall kal kalbi in tahmil alayhi kamathal al himari yahmilu. Aka ce wannan ba raddi bane? A to Waye ya ce, waye yake cewa in an ce Malam Albani ya tsara kaza a wajen, sai a ce in ka dage sai na Malam Albani za ka yi ka bi shi makabartar da mu a wajen? Dole kalmomin ba mun haddace su, shekaru da yawa muna tara. Waye ne ya ce Albani ya samu rikicewa ƙwaƙwalwa a ƙarshen rayuwar shi saboda sun ga ya fara caccanza take-taken wakafin shi, wa'insu zai ɗauka ya ba ba su ba, saboda ya fahimci ba su da hankali? Waye ne a manyan ɗaliban na Albani ya ce da kuke ba maganar an zo rabon gado kuna maganar wakafi, ya ce shi fa bai san Albani ya wakafi ba, shi manyan ɗaliban? Sai aka ce wa dama kai ma maki ma da Albani ne, muke shi ne. Kuma gaskiya faɗa musu da sun nasu su magadan su za a zauna da su a ce ga burin mahaifinku ku ƙarasa mai, sai a cika komi, amma ba a yi ba, sai ake nuna masu magadan ba su da buri. Wane yake sai da fom na Albani Science Academy ya saka kuɗin a aljihun shi ko a account ɗin shi? Wane an kawo yara Albani Science Academy ta hannunsa sai ya kwana da su zuwa makarantar shi? In iyaye sun gano sai su cire gaba ɗaya, su haramta wa kansu ma, su haramta ma yaran karatu a Zaria gaba ɗaya, sai su wata makarantar daban, saboda sun fahimci akwai cin duniya.
Sallallahu alaihi wa sallam. Radiyallahu anha, Allah ya yarda da.
Waye ne in yara sun zo ta hannun shi yake ninka school fees ninki biyu ko zuwa uku ya faɗa wa parent? School fees a ce miliyan 1 sai ce miliyan 3 ne ko miliyan dan kawai an zo ta hannun shi. Wannan kuma ustazi wai ɗalibin alba a abu da jere sai ba da wani ina. Mun fahimta? Yana yi. Wani yake cewa yaran Malam Albani ba su da haƙƙi, ko da yake ayya haya ma ya faɗa yanzu a biye, amma su yaran suna da haƙƙi. Waye ne ya ce a cikin ɗaliban Malam Albani ya ce shi fa Malam Albani da iliminsa ya gan shi, shi fa Malam Albani da ilimin shi ya gan shi a cikin ɗaliban? Ilimi gurɓatacce ba na bida'a ya saita ka.
Ma yakan ce innahuma yawma idin lil mushrikina.
Su waye suka sace simasiman Malam Albani? Ka kali haba. Su waye suka sace simasiman Malam Albani da wayoyin shi saboda su sama alaka da wanda yake alaka da su, suka sace kuma na magada ne? Waye ba su izini?
Subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu an-Nasa'i.
Su waye suka sace kayan Malam Albani, riguna, huluna, takalma, tun kafin a zo da ɓangare? Su waye suka sace certificate ko suka kona certificate da Malam Albani ya yi na karatuttuka na boko da na addini duka da ijaza suka kwakkona saboda a samu daɗin karyata Malam Albani? Su suka kwashe littattafan Malam Albani ya rubuta da hannun shi? Su waye ne? Ina littattafan? Suna nan ko an salwantar da su? Su suka ce Malam Albani ba salafi ba ne a cikin ɗaliban shi, kuma ba bai ma taɓa zama ɗalibin ilimi ba, ɗan zafin kai ne a ci wajen? Wannan abubuwan da muna ji da kunnen. Su waye suka ce Malam Albani butuli ne? Butuli ne. Su waye suka ce? Wayan izala ne suka karantar da shi, yanzu kuma ya zo yana musu butulci, har yana kiran wane kaza wane kaza. Su waye suka ce Malam Albani kuma yana da girman kai, sai su faɗin mai gaskiya bai ɗauka? Aka wani ƙasar da Malam Albani a rufan kwano ya ce irin abin da na ce ku daina shiga rayuwa ta kenan, ina yin saka kuɗi na ina da kuna cewa in tsaya in gina gida in huta in kaza. Ya ce ku gani kenan wanda yana nan kun kuka samu kuɗin ba za ku ba Allah ba, sai dai ku mene, sai kun ci kun ƙoshi. Suwaye suka ce Albani bai da kunya? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Sun ce Albani bai da kunya. Mu ma haka aka cewa ake cewa ba mu da kunya.
Amma mu mun san gaskiya muke faɗa, ba ruwanmu, kuma muna faɗanta ne ta yanda ka auno mana mu auna ma. In ka ce ba mu da kunya, kai ka ga kunyar? Ina ka ga kunyar kai? Suwaye suka ce Malam Albani bai hadda Qur'ani ba sam, kuma a cikin ɗaliban shi? Wannan rashin kunyar fa da a wajen ake yin ta. Wannan kaɗan a ciki kenan. Yahaya ko wani in ya ƙara aunowa za mu ƙara auna mai mu ma. Eh, wannan an yi a taƙaice ne tunda Yahaya ɗan auno 'yan mintuna. To mun ɗan auna ma. Ka ci gaba da can da auren zaurawanka. In ka ɗanɗana ka ɗanɗana ka ci ka ci ka ci ka ci sai ka saki ka shigo da wasu. Ka je can ka ci gaba da harkarka. Aure ba haramun ba ne, amma dai a taka tsantsan ka a ɗauko HIV. Eh, can ka ci da can da abin da kake. Amma wannan saha ta fi ƙarfinka. Eh, ta fi ƙarfinka. Wannan ta fi ƙarfinka. Ba kai za ka fito kai magana ba. Ka bari ɗaliban da suka zauna suke karatu su fito su yi magana a wajen, ba kai ba gudajje escape, ba kai ba tukun. Ni ne daidai da kai, mu zuba. Dama jira nake kai magana. Dan sai magana ka dama ta fita kowa shiriri ta, dama jira nake, kuma haka ta faru. Ka ji maganganun da yake faɗa malam. Kai ka ce ya hau network. To wannan wayanda ka auno ne aka auna ma. An ka ci gaba wa in uttum udina. In dai ka ƙara aunowa za mu auna ma daidai awan da ka auno. Daidai awan da ka auno, kana aunowa za mu auna ma. Da haka ka shiga taitayinka, in ma wani za a ba shi kuɗi ya yi, ya fito ya raddi shi ma shiga taitayin shi. Eh, to duk ku shiga taitayinku. Kai kada Allah ya sa ku shiga ma. Ko da yake fa ya ce fa ba wanda ya isa ya ƙwace wajen har da kotu. Allah ya sa dai ka alƙali ya ji wannan maganar. Wai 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 ko ka alƙalai su ji wannan maganar. Yau mutum ya zauna yana tahaddi ga alƙalai masu power, supreme power malam. Alƙali guda malam. Alhakim wai ba wanda ya isa. Haka mu daina ɓata lokacinmu a kotu. Ai kotun ce, kaga yana ba ɓata lokaci muke ba. Kotun ce da muka kai ta fito da gaskiyar zance, in akwai wakafi a tabbatar. A ba mu haƙƙin mu a gefe, mu ci da mu ma harkokinmu. In ba wakafi to a sayan da za a gyara a yi wakafi, don mu ma muna so a yi wakafi. To amma ba wakafin aljihun wa'insu ba, wakafi na gaskiya wanda al'umman musulunci za su amfana. Ba ku dinga tattare ku sa a aljihunku ba, mutuwar zuciya ta kama ku, ba ku da sana'a. Ni ko kun sani, eh, hatta lanabi na yi na shinkafa gidajen mutane. Kun sani sarai, kun san waye ni. Haka kun san da sana'a takar. Kuma yanzu ma da ban da sana'a ban san fito in faɗa maganganun nan, saboda ni ba yaron kowa ba ne, ni ba yaron kowa ba ne. Duk wanda yake tunanin ni yaron shi ne zai sa ni aljihu ya kwantar da hankalin shi, ni ba yaron shi ba ne. Amma in ka girmama kanka zan girmama ka, amma matuƙar ka kwance zariyarka zan ja wandan ƙasa a gacilla. Allah shi ne nan, case closed. Haka ku shiga taitayenku. Amma jama'a ku kwantar da hankalinku, kotu ce ta yi zafi, sun kasa defending kansu. Ana magana wakafiyan suna so su mai da magana kuma ta company. To ku da kuka zo duniya kuka ce wakafi aka yi, ya kotu kuke nuna mata kaman company ne kuma kuna kawo CAC da kaza. Kai Allah ya rufa asiri. Akwai wani mai magana? Na'am. Na'am, ina ji. Akwai wani mai magana? To in ka sake aunowa za mu auna ma Yahaya. Eh, ya ce suna cin kuɗi, ya ce kuma ba su karyata ba. Kaga ita wannan magana gaskiya fa ya faɗa. Kun ga ya faɗa ƙarya mun ce ƙarya ko? To ita wannan wallahi gaskiya ya faɗa. Wallahi gaskiya ya faɗa. Mu haka muke, in kai ƙarya mu ce kai ƙarya, in kai gaskiya wallahi gaskiya ce suna cin kuɗi kuma ba su ƙaryata suna cin kuɗi ba. Allahu akbar. Allah ba da lada. Eh, kuma a haka da'awa ake. Allah ya kiyaye.
Ana mu saurara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da sai ga